Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Fatima, ya haka kuma?
Tafiya zan yi.
Tafiya ina? Eh?
Ni fa ba yadda zan yi. Tun da haka mahaifiyarka ta zaɓin maka ba komai fara. Na sha gaya maka ba laifinka ba ne. Ba na so a ce ni ne na haddasar da matsala da kai da mahaifiyarka. Bara ana canza mata amma ba a iya canza uwa, dole ne tafi.
Fatima, ki yi haƙuri, ba inda zaki. Ki zaman ki a gidan mijinki, kin san duk wani mutuncin ya mace gidan mijinta. To ki zaman ki a gidan mijinki. Kin ji ko? Ki yi haƙuri.
Fatima, Fatima ya ce Fatima, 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 Fatima ya ce Fatima, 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 Fatima ya Fatima.
Wato likitan da ya muku bayani a wancan karan shine bai muku bayani yadda ya kamata, bai muku bayani da za ku fahimce shi ba.
To.
Ba wai ba za ta haihu ba ne. Za ta haihu, amma za ta ɗan ɗibi wani lokaci. Saboda mahaifarta ta ɗan samu wata matsala sakamakon ɗan tsagewa da ta yi. Amma insha Allah komai zai daidai.
To yanzu dokta, kamar tsawon wani lokaci kake ganin za a samu wannan haihuwar?
Eh to, lokutan ba zai wani daɗewa ba, ba zai wuce kamar shekara 5 haka.
Shekara 5. To.
Allah ya
Hajiya Jummai kenan.
Hajiya Halima.
Sai ka ce baki taɓa zama a garin nan ba.
Wallahi harkar rayuwa yau da gobe.
Haka abin yake. Wallahi. Ni ya su Aisha kuwa ta gama makaranta ko?
Ta Aisha lafiyar su ƙalau, ta gama makaranta, ta yi aure, ta haifi 'ya'ya 2.
A haba.
Wallahi.
Ikon Allah kenan. To, mu dai ga mu dai har yanzu shiru.
Me ya faru, Hajiya?
Wallahi yaron nan tun da yayi aure, matar ta samu ciki, ta kusan haihuwa ma. Tsautsayi ta zo ta faɗa kan cikin nan. Aka ɗauke ta aka kai ta asibiti. Hajiya Jummai tun daga lokacin har yau tsawon shekarun nan babu wani rabo.
To Hajiya, tun da an samu matsala ba sai ƙara aure ba? To. Ko ya kika gani?
Magana shine Hajiya ba ta samun yawan bacci. Akwai buƙatar ta rinƙa samun natsuwa da hutu a tare da ita. Rashin wannan shine haifar mata da hawan jini.
Inna lillahi. To likita, ba damuwa. Na gode, insha Allah kuma za a kiyaye.
Shikenan. To.
Eh, Allah saka alheri. Fatima. Na fara tunanin cewa ba na kyautata wa mahaifiyata yadda ya kamata. Ba na mata abin da ya kamata a ce kowane ɗa yana yi wa uwarsa. Uwar da ta ɗauke shi tsawon wata 9 a cikinta. Gaskiya abin yana damuna.
Ina ga abin da ya fi ka ƙara aure kawai. Hakan ne zai sa a samu maslaha a tsakani.
Umma, na zo ne na son gaya miki cewa na yanke hukunci zan ƙara aure. Nana.
Kai ne yau a gidanmu?
Hai, ƙwarai ne.
Ya aiki?
Lafiya lau.
Sannu.
Yawa mun sami ku lafiya.
Lafiya ƙalau wallahi, ya Fatima?
Lafiya lau, ya mutanen gida kuma?
Lafiya ƙalau.
Awa, shi ta gaya miki ma zan zo ke.
Yanzu muka yi waya da ita ta ce min kana hanya.
Okay. Dama ga wannan ta ce in baki.
Ok, to na gode.
Ƙwarai.
Kuma don Allah ka mata godiya, ka ce mata na gode.
Okay. Sai dai kuma akwai wata magana dama da nake so yi, amma ina ganin magana ba ta yi yanzu ba, ko wani lokacin na dawo ko?
A haba. Kawai ka gaya mu, akwai wata magana da za ka gagara gaya min ne?
Dama ina so in tambaye ki wani abu ne. Kina ganin za ki iya zama abokiyar zamana ta rayuwa? Ma'ana mu yi aure?
A'a. Gaskiya ba zai yi ba.
Kin san abu ne? Ki dai nazari daga yau zuwa gobe. Sai in ji daga gare ki. Sai an jima.
Salima, ina sallah na ga kin shigo falo ranki a ɓace, me ke faruwa ne?
Ba komai.
Ga fuskan ki nan a ɓace ki ce ba komai?
Wallahi ba komai.
Gaya min.
Allah ba komai.
Kin ganki?
Hello? Hello? Salima?
Fati, wai me ke faruwa tsakaninki da Farhan ne mijinki?
A'a, ba komai, akwai abin da ya gaya miki ne?
A'a, ni dai kawai na tambaye ki ne.
To kin ga ki gaya mana ko dai wani abu ya faru ne.
A'a, to kin ga kawai bari sai mun haɗu.
Shikenan.
Wallahi ba komai.
Gaya min.
Allah ba komai.
Kin ganki?
Hello? Hello? Salima?
Fati, wai me ke faruwa tsakaninki da Farhan ne mijinki?
A'a, ba komai, akwai abin da ya gaya miki ne?
A'a, ni dai kawai na tambaye ki ne.
To kin ga ki gaya mana ko dai wani abu ya faru ne.
A'a, to kin ga kawai bari sai mun haɗu.
Shikenan.
Kin ga yanzu na aure wata matar. Ba ma ki in ta shigo Allah ya bata sa'a ta riƙa haifan yan bibi ko mafiye da haka. Sai ki ganin da nan kuma gidan ya cika an samu zuri'a a gidanku.
Allah ya ba mu.
Amin.
Kai.
Gaskiya fa kin daɗe da baki da zuwa gidan nan.
To wai ke ya za a yi ki ta zuwa mutum ya ta zuwa gidan mutane, ke ma kin san ba zai yiwu ba.
A'a. Wai yaya magana aiki ne an samu kuwa?
In gaya miki dai gashi nan. Yau ni ne Bauchi, ni ne Kaduna, Kano duka neman aiki har yanzu abin shiru.
To Ubangiji dai Allah ya taimaka, Allah ya sa mana hannu.
Wallahi. Amin dan Nabi Ramatu.
Allah ya taimaka mana.
Amin. Abin ne yana ɗaure min kai. Kuma ni gaskiya ba zai yi wannan cin amanan da ni ba, saboda muna tare da ke.
Menene?
Mijinki ne wai.
Kai. Dan Allah dan Annabi ni dai ki ga wai menene, ni ba na son haka fa ni Salima.
Wa yake so na da aure?
Farhan din?
Ƙwarai da gaske. Aikin san mun yi wayan akan zai kawo min saƙon da muka yi magana da ke. To yana zuwa ya kawo min saƙon sai ya fara min magana akan wai yana so in zama abokiyar zamansa. Sai na ga maganan ya mun wani iri, sai na rasa me yake nufi.
To sai aka yaya kuma daga nan?
Ban gane sai aka yaya ba.
Au shine kawai dama kike ta wani daga hankalin ki Salima?
Eh mana.
To ke wanda ke mai abin daga hankali dan ya ce yana so ki zama abokiyar zaman shi. Ai ba illa ba ne kuma ba haramun ba ne, ko ba haka ba?
Fatima kenan, kake manta fa ni ƙawarki ce. Ta ya za a ce mijinki yana so in zamo kishiyarki? Fi sabilillahi.
Kuma sai aka ce saboda ke ƙawata ce tsakaninku da ke da mijina babu aure. Ina so ki amince min Salima, saboda shi mutum rahama ne, kuma Farhan yana son ki, ni ma haka ina son kishiya. Kuma Allah ya halatta haka Salima, ki aure shi kawai.
Gaskiya ni ba zan ci amana ba.
Salima, cin amana akan abin da Allah ya halatta?
Salima, ba zan iya cin amananki ba.
Amma dai ni nace ina so ko?
Ki manta fa ni ƙawarki ce. Ta ya za a ce mijinki yana so in zamo kishiyarki? Fi sabilillahi.
Kuma sai aka ce saboda ke ƙawata ce, tsakaninku da ke da mijina babu aure. Ni na goyi baya ya auro ki, ni na ba shawaran ya je ya auro ki, na je ya auro ki, me a ciki?
Kina so ki nuna min kin ma san da maganan kenan?
Ni na turo shi. Salima, dan Allah dan Annabi ki aure shi. Ki aure shi, Salima.
Kai, ina Fatima, gaskiya ni ban amince da hakan ba.
Salima, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Ni na riga na san dalilin da ya sa ni ce ki aure shi. Ina cikin damuwa Salima, ban taɓa gaya miki ba. Dan Allah Salima.
Fatima.
Na.
Na amince zan aure shi. Amma ina so ki sani ba a san raina zan aure shi ba.
Ki haƙuri, na gode.
Fatima, Fatima ya ce Fatima, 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 Fatima ya ce Fatima, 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 Fatima ya Fatima. Wasu sun ce buri na ya mace ta yi aure buri a
Gaskiya abin da kika yi ya dore min kai, gaskiya. Gaskiya kan ya dore min kai. Wannan abin da kika yi yayi kyau kenan. Kin san halin kishiya kuwa? Kin san kishi? Ni fa zan gaya miki halin kishiya fa. Eh, saboda Allah. Hmm?
Mama, ni fa wannan yariyan ba ta da matsala.
Na'am.
Kin ga Salima ce, ƙawata ce, na san ta kuma na san halinta. Amma da a ce ya tafi ya je ya kwaso min wata a waje wanda ban san halinta ba, kin ga ai da matsala zama.
To.
Shi yasa na yanke shawaran kawai ya aure ta.
To. Allah ya bada zaman lafiya. Allah ya sa dai Saliman dai kar ta canja halinta. Yanda na santa Allah ya sa ta riƙe haka. Don ni gaskiya kan shanin kishiya. Kishiya fa aka ce da ke. Kishiya. To. Allah ya bada zaman lafiya. To. To. Allah ya kiyaye hanya. A gaida mai gidan.
Zai ji.
A gaishe shi.
Yawwa.
Yawwa.
Fatima, Fatima, Fatima ya ce Fatima, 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 Fatima ya Fatima. Wasu sun ce buri na ya mace ta yi aure buri a rayuwa. Wasu sun ce
Salima? Ya. Yaya?
Fatima.
Yaya?
Kin ga wallahi ban san me yake damuna ba. Kwata-kwata bana jin ƙarfi a jikina. Kin ga jiya amai na har sau uku. Yanzu haka zuciya na tashi yake kamar zan sake amai.
Kuma shi kenan sai kika gagara sanin ke me ke damun ki. Ke yanzu har sai wani ya gaya miki abin da ke damun ki? Salima, to ciki ne da ke.
Ban gane ciki ba, me haka Fatima?
Wallahi haka ne, ke sai an gaya miki? Alhamdulillah, ina zuwa.
Ciki?
Eh.
Ai shi kenan ya cika ciki. Wayyo Allah na.
Salamu alaikum. Mama?
Ah, lafiya?
Ai zuwa ne in gaya miki abin farin ciki fa ya same mu cikin gidan nan.
Na me kuma yan nan?
Ai ni fa take-taken da nake gani Salima ciki ne da ita.
Ciki? Kai alhamdulillahi, Allah mun gode maka. Ciki?
To mama, shine na ce bari in zo in same ki in gaya miki tunda kin ga wannan abun murna ne dole a sanar da ke.
Kai na yi murna. To Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin amin mama, ai ta ne bari in zo in gaya miki na wuce.
Kai! Ciki. Wannan murna da kai na zan abin nan ɗinsa. Alhamdulillah, Allah ka cika mana wannan burin rayuwar tamu. Allah ka cika min wannan buri nawa.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Bari in ɗauko plate ba?
Ya na ganki da fara'a ne haka? Ya da kike lafiya?
To ai yau ranar farin ciki ne, dole ka ga ina murna. Ni da so ne sai ka gama cin abinci sai in gaya maka me ke faruwa, amma tunda ka tambaya za a sanar da kai.
Ha, ga yamma na yana sauraron ki.
Albashirinka.
Goro.
To fari ko ja?
Of course fari mai kin sani.
Yau dai burinmu ya cika, burin Hajiya kuma ya cika.
To da aka yi me? To.
Za a samu ɗan aiki. Hajiya kuma za ta samu jika.
Kina nufin kin samu juna biyu?
Banda kai, ni haihuwa nake yi.
To ni din na haihuwa ne? Ha, za ki gama haka? To ban gane me ke nufi gaskiya, sai kin bayani.
Amaryar mu ce Allah ya bata juna biyu, Salima. Ya dai? Ya kaman baka murna da abin da na gaya maka?
Ba wai bana murna ba ne. Amma gaskiya Fati, da ke cike da juna biyun nan zan fi murna. Saboda maganar rashin haihuwa nan taki yana damuna matuƙa.
Salamu alaikum. Salima. Yaya har yanzu kwance ake? Ai babu kyau mai ciki dai ta kwanciya wuri ɗaya ta kwanciya, kin ga ke ba za ki samu ki ji jikin ki ya ƙarfi ba, bare kuma ɗan da ke cikin. Da ta ci kika ji sai ma ɗan jiwo jiki ɗan zazzagaya ko?
Haba.
Allah.
Wai ke Fatima, me yake damun ki ne? Wani rashin hankali ne yake damun ki? Eh, tunda na samu ciki na kin gagara sukuni, he kaiwa kike kina dawa kina samun ido. To gaskiya ni na gaji, ki daga min kafa.
Salima kenan. Kawai shi kenan daga zuwa faɗan gaskiya sai abin ya juye zama faɗa ko?
Eh wallahi. To idan fitsari banza ne kaza ma ta yi.
Allah ya baki haƙuri. Hello?
Fati? Me yake faruwa? Salima ta je ta samu tana kuka. To ina so in shaida miki. Kin san me ciki? Ba a san abin da zai same ta. Ba a san tashin hankali a jikinta. Kina ji ko?
Na ji Hajiya.
Ban ce ina so ma in ji me ya haɗa ku ba, amma ba na so na sake jin wannan abu ya sake faruwa. Kin ji kam? Kin ji na gaya miki?
Na ji Hajiya, ki haƙuri.
Ta.
Assalamu alaikum. Fatima.
No.
Ina so in yi miki magana game da abin da ya faru tsakaninku da Salima. Ya kamata ki san cewa Salima tana juna biyu. Kuma gaba ɗaya mu kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfi mu ga cewa mun ririta ta har ta sauka lafiya. Duk mace mai juna biyu ba ta buƙatar abin da zai ɗaga mata hankali ko wani abu da zai sa ta hayaniya.
Saboda haka a kiyaye haka da Allah saboda gaba. A kiyaye. Salima.
Na?
Ki haƙuri akan abin da Fatima ta yi miki. Kin ji ko? Na yi mata magana. Kuma Allah ya da na san matakin da zan ɗauka. In Allah ya da ba ta saki ba. Ni zan wuce ofis. Sai na dawo.
Salamu alaikum. Ta Fatima, Anti Salima ta haihu.
A'a, haba da Allah.
Wallahi.
Me aka samu?
Ta mace.
Mace?
Eh.
Ina zuwa.
To sai kin zo.
A'a, alhamdulillah rabbil alamin. Allah mun gode maka. A'a, burinmu ya cika, hajiya ta samu jika. Mun gode maka.
Alhamdulillah.
Sannu.
Sannu. To ina Fatin?
Ni na ce kar a faɗa mata.
Me dalili?
Saboda uwar tana son yarta, kuma na san kakan ma tana son jikanta.
Ban fahimce ki ba. Me kike nufi da faɗan haka?
Hajiya Fatima cewa ta duk ran da na aihu sai ta ƙona abin da na haifa da ruwan zafi.
Ta ƙona abin da kika haifa? Eh. Lalle na tabbatar ha gaskiya ne wannan magana. Na ga zahiri sosai. To tsaya in gaya miki Fatima. Jika na da Allah ibani da nake so na gani. To wannan ruwan zafin da kika ce za ki kona shi da shi, sai dai ki je gidanku can ki ƙone a gidanku, ba a nan ba. Kin ji ko? Ina fatan Allah ya bani jika ya ban. Shine za ki kona min shi da ruwan zafi. Ba a gidan nan ba, a gidanku za ki je ki ƙara shi can. Za ki bar gidan nan. Ba za ki zauna a gidan nan ba. Tabbas. Kin ga ruwan da yake tururi?
Fatima, Fati.
Ina za ka?
Yunusa.
Ashehu.
Ya ake ne?
Lafiya lau wallahi. Ya kwana biyu.
Lafiya lau wallahi.
Na ku aiki.
Lafiya lau. Kuna jin daɗin mutanen wuraren fa.
Allah.
Allah fa.
Gaskiya ne.
Wato ka gane ne Yunusa? Wani harka ne na zo mana da shi na karuwa. Ci mu ci ne, ka ci ni ma in ci. Ka gane? To ina son ka kwantar da hankalinka, na riga na gama komai. Ka gane? Kada ka damu. Ba za ka yi saurin ganewa ba, amma shi kanshi ogan ya riga ya sha kwana. Saboda haka ka saki jikinka kawai.
Ban gane me kake nufi ba.
Wato ka gane? So nake ka sa hannu a wannan takardar. Ka gane? Kana sa hannu a takardar nan shi kenan.
Yanzu dai kana son ɗauki dukiyar mutane in baka kenan. Kana son ɗauki dukiyar mutane kenan in baka. Ba za a haka da ni ba. Haji Shehu. Amma fa ka yi haƙuri.
Kai, Yunusa. Lallai, gaskiya ba laifinka ba ne wallahi. In yi haƙuri.
Gaskiya.
Wallahi laifin Fatima ne. Fatima ita ta ja wannan abu wallahi. Da ka zo a cikin halin ƙaƙanikayi.
Fatima.
Ta taimake ka. Shi yasa za ka kalle ni ka gaya min haka.
Fatima.
Ba laifinka ba ne.
Fatima. Look, Arshiru, da Allah idan ba za ka damu ba, ka ɗan tashi ka bar mu ofis ɗin.
A ko baka faɗa ba dama. Wallahi ko baka faɗa ba, kar ka damu kuma.
Fatima. Fatima.
Wayyo Allah Fatima, wayyo ni buri a mace. Fatima, wayyo Fatima. Fatima, Fatima, Fatima ya ce Fatima. Fatima, Fatima, Fatima ya ce Fatima. Fatima, Fatima, wayyo ni Fatima. Fatima, Fatima, wayyo ni Fatima. Wasu sun ce buri ya mace ta yi aure buri a rayuwa. Wasu sun ce buri ya mace gidan mijinta ‘ya'ya ta yi haifawa. Burin ya mace shine ta gaji ka hankali ya yi kwantawa. Ni na ce buri ya mace ta zama uwa shine dacewa. Mai haƙuri shi kan dafa dutse romansa ya shanyewa. Sannu sannu ba ta hana ai zuwa komin nisa sai an jewa. Kowane ɗan adam na da burinsa, burin kowa ne dacewa. Allah samu zamto dacewa da rabon alhairi a rayuwa. Wayyo Allah Fatima, wayyo ni buri a mace. Fatima, wayyo Fatima. Mai ladabi ce Fatima, mai alkunya ce Fatima, ta ta gari ce Fatima, akwai natsuwa jikin Fatima. Tana da ilimi Fatima, haƙuri da biyayya gun Fatima. Wayo buri na ya mace ya rage mata shine ta zama uwa. Mai biyayya shi wataran nasara zai iya yi ɗorewa. Fati ta zam ɗaya tamkar da goma halinta mi koyowa. Komai yayi farko ai wataran zai ƙarshewa. Buri ya mace buri na gari ai lamiri ne yan uwa. Fatima, Fatima, Fatima ya ce Fatima. Fatima, Fatima, Fatima ya ce Fatima.
Fatima, Fatima, wayyo ni Fatima, Fatima, Fatima.
Ni ka ai na ji daɗi, na gode wa Allah. Ga sabuwar ƴa jikata. Sannan ga sabon gida. Wannan jikata da goshi take.
Kai Hajiya, amma dai kina son wannan jikar ta.
A'a, yau ke kuwa. Ai duk burin uwa mace, burinta ne ta ga tana da jikoki. Yadda ta haihu ko ɗanta ya haifa.
Amma dai wallahi Hajiya, ni sunan da aka sa mata ne bai mun ba.
Wani irin suna bai miki ba? Suna mai daɗi. Wannan suna mai daraja, Fatima.
Amma dai Hajiya, ina ma laifi ya sa sunanki. Amma sai ya ɗauko wani suna can Fatima ya ɗauka ya saka. Lokacin da zai sa sunan nan mun yi da shi zai sa sunanki. Amma ya je ya kama ya sa wani suna can daban. Yanzu shikenan Fatima nan ta dinga mallakan cikin gidan nan kenan. Ta mallake shi, tana so ta mallake ki, ta mallake ni, ta zo ta mallaki iyama. Haba Hajiya, wannan magana ai abun a duba ne fi sabilillahi. Ni gaskiya ba zai yi a wajena ba, in dai har abin ya kai ga haka, ni na gwammaci na ɗauki tawa 'yar na tafi, in ya so ta mallaki gidan duka, ni bana nan. Kuma Fatima nan fa duk irin halayen da ta yi a cikin gidan nan ba wanda ba a sani ba, har fa so ta yi fa ta ƙona yarinyar nan.
Ai ba zai yiwu ba.
Yanzu wani abin da ya faru a TV ɗin nan ya faru da ni, ke ma fa haka zaki rabu da ni ko?
Allah ya kyauta. Duk da dai na riga na san cewa burin ya mace ta zama uwa. Amma ni na riga na sadaukar da kaina. Ko ba wannan matsalan ka shiga ba, ko da wani ne, Allah ya kiyaye, ba zan iya rabuwa da kai.
Farham, ka dai ji abin da nake so in gaya maka. Ka san Fati dai ni ne umarce ta ta tafi gidansu. Na sallame ta. To kaga a batta tana zaune haka ba a mata adalci ba. Ka bata takardarta ta san cewa ta tafi kenan, tunda ba dawowa za ta yi gidan nan. Kuma ban ce ka je gidan nan ba. Ka in kuskuren ga ka taka kafa ka je gidan. Ka aika mata takardarta. Duk irin abubuwan da suka faru kai ma kanka ka sani. Da haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma kujeran maka ina so in gaya maka. Kujeran nan nata na maka.
Ka je ka bi umarnin mahaifiyarka. Na san ba yinka ba ne, ba laifinka ba ne. Duk abin da za ka yi sai dai ka yi don ka bi umarnin mahaifiyarka. Ka je ka same ta, idan ta ce ka sake ni ka zo ka sake ni, ba komai. Ba na so a ce ni ne na zama silar samun matsala tsakaninka.
Ina dai baban Fati.
Na ba Fati takardar.
Garin yaya kai wannan ɗanyen hukunci?
Fati. Ya za a ce ka saki wannan yarinya mai kirki? Ai duk mai irin wannan halin ba da sauri ake saka. Ha, ko da yake tunda dai haka ya riga ya kasance, sai dai kawai mu ce Allah ya kiyaye gaba. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Amma ya saurin sakin nan ai.
Amin.
Amma dai ina fatan baka karɓi kujerar maka a hannunta ba ko? Ko ka karɓa?
Na karɓa. Na ba wa Hajiya.
Maka, ai ina cikin gidan ta je makan na gani. Hajiya.
Salima.
Na Hajiya. Ga abincin.
Yau fa aka ranar da na hakkin gama abincin?
Wallahi Hajiya.
Ikon Allah lallai.
Ai kin san yau innan farin ciki nake sosai da murna.
Ai na ga alama kina da farin ciki. An yi 40 ko?
Wallahi, wallahi. Kuma babban farin ciki na ma na biyu tafiya maka da zaki.
Allah.
Wallahi.
Ta aike ma Salima kin kusa.
Ko ka miki lemo.
A'a, ba shi kake ba da kanki.
Yanzu kin ga idan kika ci abincin nan, kika koshi sai ƙarfi ya zo jikinki. Kin ga maganar abincin nan in mutum ya tafi maka ba bai koshi ba in ya faɗi ana wannan kewayen idan ya faɗi to kafin a ɗago shi sai ya ji jiki.
Allah.
Amma in ya ƙoshi in ya faɗi sai kiga ya tashi da kansa.
Allah.
Wallahi haka aka ce Hajiya.
Haka ne, Allah ya miki albarka.
Amin Hajjaju.
Salima ta.
Amin Hajiya na.
Fatima ta yi bacci ko?
Ga sai ta yi bacci.
Lokacin na yi baƙi da yawa ne shi yasa.
Ba dan haka ba ma ai nama a gidan nan
Ba ɗan shi na gani to amma ba nama yanzu, ai bari dai in yi mazan cinye ka baƙi su shigo su ce Salima ta ki ma ta kawo miki abinci ba nama.
Su kuma a ɗauka a ba su nakin dai ko.
Ai da ƙanshin kifi kifi ma ba damuwa.
Da ki ci abincin ba? Na ci. Allahu. Kin ga ai mai zuwa.
Da dangana abun Fati kaji. Na ce dai lafiya ko? Saboda yau a kwanta, gobe a tashi. Yau da lafiya, gobe ba lafiya.
Wannan ba abin damuwa ba ne, saboda abin da ke damunta, bincikenmu ya nuna mana cewa tana da juna biyu.
Alhamdulillah, Allah na gode maka, Allah na gode maka, kai na gode wa Allah, alhamdulillah. Na gode.
Shawaran da zan bi bayar shine ta dinga zuwa asibiti akan lokaci ana gwada ta saboda a san lafiyan abin.
Mai haƙuri shi kan dafa dutse roman sa yayi shanyewa. Sannu sannu ba ta hana ai zuwa, komai nisa sai an jewa. Kowane ɗan adam yana da buri, burin kowa yayi dacewa. Allah sa mu zam dacewa da rabon alkhairi a rayuwa.
Ce buri na ya mace ta zama uwa shine dacewa.